An zuba.
Ok, nawa ne?
2000 ne.
Oh. Wallahi na manta, wata tsohuwa ce ta min bara ɗazu a hanya, na bata 1000, yanzu 1000 ne a nuna, ya zan yi?
Wace irin magana ke faɗa mai? Ban gane ba. Ki bani kuɗi na kawai.
To dan Allah ko in maka transfer.
Transfer me? Ai ko ATM ban da shi. Ni ban san ma harkar banki ba. Ki bani kuɗi na, za ki bani kuɗi.
To ko da ka da ni da yaron mu je.
Wani yaro? Ai kawai ki bani kuɗi na yanzu.
To ko za ka zo mu je ATM na ciran maka?
Wallahi ba inda zani in ba wajen sana'ata kuma in ce wai zan bi ki a mota in karɓi. Da Allah ka kire na kanki hankali mana.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Wallahi sai kin bani kuɗi na.
Ba wai ai na ce ba zan baka ba.
Wannan wani irin renin hankali ne, yanzu ba miki mai ki ce wai baki da kuɗi kuma. Wallahi ba inda zani sai kin bani kuɗi na. Hajiya, in za ki bani kuɗi na, ki bani kuɗi na.
Dan Allah malam, kai haƙuri.
Wallahi ba zan haƙura ba. In kin kawo kin zo ki ɗan mota. Wani irin rashin wani irin rashin mutunci ne haka?
Dan Allah ya
Kake rena mun hankali mana. Ki mai da karo ƴan iska. Yanzu ba miki mai ki ce kwaki da kuɗi an haƙura.
Ya na ji kamar kuna hayaniya ne?
Kuɗi na ne 2000 fa, ina ga mata rena mun hankali take cewa wai haba. Ta tare na mun hankali, wallahi ba ta isa ba sai ta bani kuɗi na, ba inda ta tafi.
To yanzu mutumina, kai daga ganin mutane masu daraja, ai kana ganin yanayin tafiya nuna kamar ƴan Kwankwasiya ce ma ba. Alamu ne fa na mutane masu daraja.
Ba zan gane ba. Ya za in gane magi a kwali? Ai ba gane ta ake yi ba.
To wannan yarinyar da kake gani, da ka ba a hankali abin da zaka samu ma sai ya baka. Da ka bi ta kun je ATM din.
Wai in hau mota in tafi in bar kayana tare nan hankali wai in bi ta. Akan me?
To yanzu dai me abin yi? Kuɗin nawa ne?
2000 ne.
Au, 2000 ne ma ake to wannan?
2000 ne.
Ba zan baka, zan baka. Amma alfarma ɗaya nake nema a gurinka da Allah. Ina so wannan yarinyar ka ba ta haƙuri.
Hai. Mai gidan na ba ta haƙuri. Maza fa ka san suna da daraja.
Allah fa aka ce ba.
Za a ƙara min wani abu amma. Ki haƙuri da Allah.
Yayi ba matsala? Ai kai irin wannan kalaji ba a faɗa da su. Ku irin wannan abin ne yake janyowa a rayuwa kullum kuke tsayawa ku yi ta wahala.
Ga riga mu kullum mota.
Eh, ku yi ta bari mu bata dan Allah da Annabi, ina zuwa zan same ka saboda zan baka shawara. Irin wa'annan yaran ko dan gaba ba a rigima da su.
Kamar ya ba a rigima da
Sai ta jefa ka a bala'i. Wannan da kake gani sai ta saka a masifa.
Amma akwai Allah ko?
Au, ka san da Allah kai kuma ka ƙi taimakon ta dan Allah?
Ba ya in suwowa ne fa.
To shekara ka 2000 ba za ta sa kai kuɗi ba. Shekara ka nawa kana sana'ar ka yi kuɗin? A a a. Ka kuma ta tafi.
Ta tafi? Ta tafi. To ya ka bi ta yi.
Amma ba kwastoma ka bace kai?
Ni ma banda tsotsai zan siya ba na harka da wayannan. Ba dai kuɗin za ka karɓa ba amma.
Ai dan Allah muka yi, muka yabi dan Allah kuma ai.
Ni na karɓi kuɗi na kuma me sai kai. Dan
To yanzu ranka ya daɗe, shi wannan kamar taya ake sa shi?
Na gaya ma ka tsaya ka lura da abubuwan nan sosai. Wannan abubuwan da kake gani shine duniyar mu. Idan ka tsaya ka kula, waɗannan abubuwan da suke guda biyu za mu ƙaro wasu ma su zama guda biyar kwanan nan. Harkan mata matan nan na gaya ma ka ajiye shi gefe, me amfanin sa?
Insha Allah.
Na daɗe ina ma faɗa a harkan matan nan, ka haƙura ka za ajiye shi. Ka lura da wannan business shine abin da kake gani.
Insha Allah.
Yara nawa muka ga muka yayi.
Gaskiya ne. Ka san ranka ya daɗe, nan duniya ce. Idan na tafi makota ma sai ka ji ana guri in dai ba gurin Abba Waya ba, duk irin wannan kayan za ka samu shi ne.
A'a to, na gaya ma tun yaushe nake gaya ma yara nawa suka Yawwa, kaga wannan in ka sa shi a nan haka za ka fara dannawa.
Yanzu shi kana danna wannan ne zai baka?
Salamu alaikum. Ina so za mu yi magana da kai.
To ina zuwa da Allah.
Sirri ne tsakanina da kai.
To je ki, ina magana ba ki ina magana da mai gidana ba ne?
Ina jiran ka a waje.
Yawa mai gida, ina jin ka.
Je ka mana, je ka.
To ai ranka ya daɗe kuma muna Bari na ke.
A ba komai, je ka.
Ke ce matsalata.
Na zo wajen ka ne mu yi magana.
Shi ne na ce miki gani, wace magana za mu yi?
Sauri nake, baki ga aiki miki.
Ina son ka turo gidanmu a yi magana.
Maganan ne?
Maganan aurenmu mana.
Aure kuma?
Eh.
Da Allah Fatima, mu bar wannan magana. Ni da ke kin san ba aure.
Ban gane ba.
Da Allah ki daina mun haka. Ki daina zuwa cikin business, wajen business ina kina haɗa mun rigima. Da Allah.
Baka isa ba wallahi. Sai ka aure ni.
Magana aure kin san ni da ke babu, da Allah. Da Allah.
Baka isa ba wallahi.
Ba ki sake ni ba?
Ba zan sake ka ba.
Wallahi Fatima zan mare
Ba zan sake. Ni kamara?
Ba ki sake ni ba?
Kamara?
Haba, haba Nazir, wannan gaskiya bai kamata ba. Ke Fatima, sake shi.
Mahaukaciya kawai. Wannan yarinya haka.
Haba Nazir, wannan ba mutuncin ku ba ne wallahi, bai kamata ba. Ai yanzu wannan sai makiyin ku su yi dariya.
Haka take zuwa nan gurin ta ɗaga min hankali san ranta. Kullum ina gaya mata ta daina min haka amma ba ta ji.
Gaskiya Fatima bai kamata ba. Ki je gida kawai. Ki tafi, Allah ya yarda ni zan zo muku da ƙarshen wannan matsalar taku.
To shikenan, na gode, amma ka faɗa masa ya aure ni.
To ba wani abu.
Ka ji magana da take faɗa ko? Ka ji magana da take faɗa ko? Haka kullum take zuwa tana min wannan tijara kuma kai ta cewa in bata. An taɓa haka? Ni ina tunanin kamar kai kake kullo min wannan abin.
Ni kuma.
Ya ba kasuwa.
Lafiya kalau wallahi.
Ya alhamdulillah.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Kwana da yawa.
To ai haka ke nisa.
Ya gaskiya ne, da yake abun ba gari ɗaya ba.
Wato abin da yake tafe da ni shine akwai ɗaya daga cikin yaran ne ya ba hankalinsa ƙwarai da gaske.
Wa kenan?
To shine Nazir.
Ah, Nazir gaskiya wannan ai ba a magana. Duk abin da aka koya masa lokaci ɗaya yake ɗauka.
Alhamdulillah.
A yana da ƙwaƙwalwa wannan sosai fa.
To kaga abin da nake hasashe, nake tunani, ina ga cewa insha Allah in har ka bani haɗin kai zai yi ƙwarai da gaske.
To me ya faru?
To ba wani abu ne, shine ina yan harkoki na can Kwatano, kuma in har ka amince ni kaina zan samu maka waje da za ka buɗe waje a wajen Abba International Communication a wajen.
To hakan zai kyau saboda kaga ba mu da branch ma a Kwatano. Kuma kaga za mu yi farin ciki sosai, kaga abu ya tafi har wani ƙasar kuma muna da kwastomomi da yawa. Kaga ai za mu ji daɗi sosai. Nazirin zai fi yin aiki a Zai fi dacewa da wajen sosai.
Zai fi dacewa wajen. Kaga sai mu je ko tsuntsu biyu ko gida.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To Allah ya taimake mu.
Amin, amin.
Allah ya ba mu nasara.
Amin, amin.
Na gode ƙwarai da gaske.
Amin, amin.
Insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Laba. Lafiya. Yawwa, ka ga da Allah account ɗin da na turo ma ko? Da Allah abin da nake so da kai, kai min transfer ɗin miliyan 10 zuwa wannan account immediately da Allah. Ka gane? Dan Allah, unfailingly, dan Allah. Yawwa. So immediately ina son ga nan da minti 5 zuwa 10. Ni kuma in na gani zan saurin ga zan sanar da kai cewa ya faɗo insha Allah. Thank you very much. Na gode. Na gode ƙwarai da gaske. Na gode, sai ka ji ni. My daughter.
Na'am, Daddy.
Na yi farin ciki. Na ji daɗin wannan kammala karatu da kika yi. Ni kuma abin da rage daga ɓangare na, insha Allah zan yi miki managing director.
To na gode, Daddy.
Ai abin da ya kamata kenan. No problem. Dama duk burin uba idan ya saita ɗansa ko ɗiyar shi a harka madaidaiciya, na ɗora ki akan harkar karatu, kuma kin yi karatu, kin zo min da certificate, abin da ya kamata kenan. Ni kuma na warewa ɗin shine in kyautata miki, samu ɓangare inda ke ma za ki riƙe kafin ki kama babban tukuici na mijin da ake aura.
Na gode, Daddy, bari in jinka maka abin da ka fi so.
Good. My daughter.
Na'am, Daddy.
Thank you.
Gaskiya Nazir, kai dai ka san rayuwa fa ba za ta yi haka ba. Yarinyar nan fa ta zama kaddararka.
Wai me zai hana kawai ka aure ta?
A haɓa, aure sai ka ce a garin mahaukata aiki, ni sai in auri wannan? Ka fa san yar mace ce.
To ka san yar mace ce, tun farko me yasa ka fara son ta?
Wallahi ni kawai na ɗauka irin rayuwar da gaga ne ta mu dai za a yi ta gayu haka ta yi. Kawai daga ƙarshe ta zo ta zama mun wannan masifar.
Kawai abin da nake so da kai, abin da yasa ka fara son ta tun farko shi zai sa ka koma.
Kuma kai yanzu Allah ya taimake ni na zo na samu business ɗina ina yi a nan. Sai in zo in ƙara biyo mata.
To ai ni ma abin da na gani.
To shine ai.
Yanzu idan mai gidanka ya ga irin haka mata suna zuwa gurinka, kaga akwai matsala.
Ba kaɗan ba, ba kaɗan ba. Kaga an je an raba ma a Hezuwa, an raba ma a wajen yan bijilanti. Yanzu muna da case yanzu haka a police station, rana suka ba mu suka ce mu je. Kuma shikenan ni ba ni da aiki kawai saboda ta zama yar ana ce. An taɓa haka?
Yarinyar nan yar masifa ce.
A zan maganin ta ai daidai ni ita ce.
Kuma na ji haushi da kake cewa wai ko da haɗin baki.
A da haɗin bakin kama. Wallahi da haɗin baki, a da haɗin baki.
Kai ka san ai na fi ƙaunar ka da ita.
A to ka fi ƙaunata da ita, duk lokacin fa da irin haka ta faru fa sai in ga ka bata haƙuri, kuma gobe sai ta sake mu.
To ai mace ce.
Halo, salamu alaikum. Alhaji Allah. Wala lafiya lau Alhajin Allah, ya gida. A ina nan shago ma. Oke, in zo gidan yanzu wai? Oke, to ganin.
Wai waye ne ne?
Oke, to gani nan zuwa gidan yanzu.
Wane ne wai?
Sabon mai gidan da mai oga ya min ne.
To ai ba mu gama magana ba kuma ya za
Kai dai ka bari yanzu zan dawo haba. Kai ya haba.
Gaskiya in ka kuskura ka daɗe, wallahi ni tafiya ta zan yi, ka san jira na ni ma ake yi.
Yauwa, kaga wannan budget ɗin nan ne na kayan China.
Good.
Wanda suka turo, sai kuma ƙasa suka yi clearance din, sun ce da Indonesia za su ba mu, muka ce a'a. Sai na tunanin kuma kayan mu na India gaskiya za su fi saurin zuwa. Shine na ce bari in gaya maka yadda abubuwan suke.
Dama duk da kana magana sanan da nake ta kayan mu na store za su iya accommodating ɗinmu har kafin wannan na Indonesia su ƙaraso.
Eh to, ka san kayan mu na store dai gaskiya yanayin yawan su ba zai iya tabbatar mana da cewa ko kayan za su zo da wuri ba, saboda ka san yanayi na kurota
Kayan ma sun zo sun yi ƙasa.
Sun yi ƙasa ba. Eh, sai dai kuma mu duba mu ga me ya kamata a yi.
Ba matsala. Sai bayanin wannan dollars da kai, ina ga cewa fa kaga ba mu da dollars a ƙasa da yawa. Ka gane? So da akwai buƙatar mu je mu yi canjin ta.
Ok, to shi.
Duk da dai ban san farashi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawa.